Waye jama'a da ba namu ba, ni ba kowa na sani ba ba. Yanzu uwar yaro ta ba shi kuɗin mota ɗan kuɗin ba. Yanzu yaro ya je tasha da kaya ɗaya. Mu muke hana fitowa. Na sani na take sanin ɗan kutumar bara uba.
Ni zagu nake ba ta gwalgwala da ɗan kutumar durin wa. Mu 'yan wuyan ku sai bala'i ɗan kutumar durin wa. Baki ba baka sauro sai ya zaɓan yaƙi.
Wani ya so ya dawo bai dawo ba, wani ya so ya je ya kasa zuwa ɗan durin uwa. Bara ka jin baka addu'a kai ko dare ko rana ko gobe ko yanzu, in ka ce bismillahi sai ka ce baka san sama kum, ido ya gani, zuciya ta ɗauka, baki bai isa ya ƙara magana ba, ko an jima ko yanzu.
Ya kuwa jama'ar gari, sako daga Sani Baban Haja mai kashe maciji ya ce a gaya muku, in Allah ya kai mu gobe akwai gagarumin naɗin sarkin mafarautan garin Wataini.
Gobe akwai Ai tanki, Arrahmanu tanki, Arrahimu tanki, ni ma tanki, na tankace tankakke bata Nasiru wanda ba shi kullu ko tasiri.
Ɗan waye, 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 ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Hello Uche, ina jin ka.
Gida mun aiwatar da aikin nan fa.
Me ya rage yanzu?
Cikon balas kawai muke jira, an kammala aikin nan mai gida. Cikon balas muke jira.
Kana ina yanzu?
Na bayan gidan abokin ka Alai Sallau.
Ka jira yanzu zan turo da ɗan sako zai kama sa.
Godiya nake mai gida, Allah ya saka faka. Ina wanda yake?
Wallahi mai gida ya fita can.
Shi daga bashi riga har yanzu bai to wani man ba, duk guje-gujen da muka yi.
Wallahi.
Fita nan da ka gan shi.
Okay to.
Wani Uche zai raina hankali. Yaro yaro ne, ko da ɗan giwa ne. Wai ni Uche zai raina hankali.
Wai kana nufin yarinyar da ka ce ya aika ta bai aika ta ba?
Bai aika da ita ba.
Halin yanzu saƙon da na samu cewa yarinya tana nan tana shaƙar iskar 'yanci da ita da mahaifiyarta. That is the trouble mistake he made. Duk mutumin da ya double crossing Maitama ba zai zauna lafiya ba.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa?
Gashi na fito, amma fa ni ba zan zo inda kike ba, don ban san wani irin makirci ba kika kulla min. Don haka mu haɗu a gidan su Anti Saudat. Kin san ai ni ban iya wannan makircin ba. Idan za ki zo kawai ki zo. Ok, to na ji, mu haɗu a inda kika ce ɗin.
Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Ga Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Hello, Kamis. Lafiya dai? Ok, to gani nan zuwa. Gani nan.
Wai ya zaki bar ni ina jiran ki ne?
Don Allah ki yi haƙuri. Wallahi wata 'yar matsala ce ta sa ba zan samu damar ƙarasowa ba. Haka kuma dukkanin wata matsala tawa ke ce silarta. Wai don Allah wace irin mace ce ke Jidda?
Ko? Ƙawata kenan. Kin samu duniya kin manta da aminiyarki. Kin bar ni ina ta gwagwarmaya. Bayan kuma arzikin da kika samu da hannuna a ci.
Kin ga Jidda, ba ni da buƙatar jin wani kalamai naki akan miyagun halayenki.
Me baƙo a halayyata wanda baki sani ba ke neman ƙarin bayani?
Kin san dai ba ni da wani isasshen lokaci, don haka ki faɗi abin da yake tafe da ke kawai.
Fatima, ki fahimce ni don Allah. Ina son na gyara halayyata. Na zama tamkar sauran mata. Amma na kasa samun damar haka.
Me ya haɗa shiryuwarki ko zamanki mutuniyar kiki da ni? Ko kuma ni na ce ki zama mutuniyar banza? Ko kuma ni ce na ce ki je ki kashe aurenki?
Kin san abin da nake nufi. Yardar ki kawai nake jira. Duk ran da kika amince min na aure Kamis, to ki sani tamkar mun yi jana'izar rufe abin da sirrinmu ne na baya.
Ki ɗauke miyagun idanuwanki daga kan mijina Jidda. Idan ba haka ba, wallahi zan iya yanke miki mummunan hukunci wallahi. Kin san ni sarai akan mijina babu abin da ba zan iya aikata shi ba.
Fatima, ni kike daka tsawa haka?
Zan miki ma fiye da haka idan baki nisanta kanki da mijina ba.
Ba da. Amma kin san ko ni wace ce ko?
Me za ki iya yi?
To ina son ki sani sai na mari zuciyarki. Sai na raba ki da Kamis ɗin gaba ɗaya. Duk abin da na rasa babu wanda ya isa ya mallake shi a wannan duniya.
Ki yi duk abin da za ki yi, ina jiran ki, kuma ni ma ina da ajiyayyun sirrikanki, wanda idan har na fitar da shi sai kin gwammace wa mutuwa da rayuwarki.
Ai ke ce baƙuwar shiga rigima. Amma Jidda ita ai ita kanta ce rigimar. Duk wata rigima da zaki fito, to na yi karo da ita a baya, kuma na tsallake. Amma ke take rigimar, rigimar ƙasa da ƙasa ce. Don haka ki jira ni. Zan ɗauki kaina in kai gurin 'yan sanda. Ta haka ne kawai zan samu damar yin magana da Kamis.
Jidda, wai me ya ribanki idan har aure na ya mutu?
To ki fito mana. Na gaji da zawarci babu abokin damawa. Don Don haka ke ma ki fito a dama da ki, ko kuma ki bani dama ni ma na zama kamar ki. Kin ga shi kenan labari ya ƙare.
Kin cuce ni Jidda. Na yi da na sanin ki a rayuwata.
Ajiye nadamar ki, kya yi ta lokacin da na kunce ƙullin da muka ƙulla tsawon shekara 8 a asibiti. Sai an jima.
Dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da
Fatima, lafiya me ya faru? Lafiya kika shigo gida haka babu sallama ko Kamis din ne?
Na shiga uku Anti Saude, wallahi ina cikin matsala, ji nake kamar zuciyata za ta tarwatse.
Ai Fatima, in dai akan Kamis ne, wannan ita ce rayuwar da zaki ta fuskanta saboda kin bijirewa umarnin iyayenmu.
Anti Saude, ba Kamis ba ne. Jidda ce take so ta kunna min wutar da za ta ƙona ni da ni da dukkanin abubuwan na gaba ɗaya.
Jidda fa kika ce. To ke me wace iriyar wuta Jidda ta kunno miki har da za ta ƙona ki?
Jidda ce ta ɗana min tarko. Kuma ba makawa faɗawa zan yi, rayuwata sai ta lalace.
Kin ga Fatima, ki fito fili ki gaya min me tsakaninki da Jidda tun kan lamarin nan ya kwaɓe.
Anti Saude, na aikata babban kuskure a rayuwata, wanda huɗubar Jidda ne ya sa ni cikin nadama a yanzu.
Kin ga Fatima, ki fito ki gaya mini gaskiya me ainihin maganar, saboda duk duniya ba ki da wani ma'ajiyar sirri da ya wuce ni. In duniya za ta guje ki gaba ɗaya, ni ba zan taɓa gudun ki ba.
Anti Saude, shekara 8 da suka wuce baya, lokacin da Kamis ya yi wata tafiya, har ya yi hatsari, ana tunanin ma cewar ya mutu a lokacin, wanda lokacin cikina yana da wata 6. Na'am Kamis.
Fatima, yanzu ofisa ya kira ni wai Jidda ta kai kanta police station. Da haka ki fito ki zo mu je can gaba ɗaya.
Lafiya, me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima. Lafiya?
Wallahi kaina ne yake min ciwo.
To mu tafi in kai ki asibiti.
Ki bar shi, ki kira min Kamis ɗin da kin ga mijinki baya nan.
Ba matsala, in na kai ki mijina ba abin da zai ce. In ya dawo in ya so sai in sanar da shi. Zo mu je in kai ki.
A'a, ki dai kira min Kamis ɗin kawai. Sai kin kai ni.
To ba ni wayan kira Kamis.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye?
Safina, ke kin san inda da abin da zan baki da na baki. Ki haƙuri mu ƙarasa in sai da wayan nan. Sai na sai mana abinci ki cikin ji. Ki haƙuri kin ji?
Hajiya, kin san baki da kuɗi dama kika ware sauna.
Kamar ya na san ba da kuɗi. To kai haƙuri mana, ai zan baka kuɗinka ko yanzu idan muka ƙarasa na sai da wayar sai na baka kuɗinka.
Amma da tun kafin ki shigo ya kamata ki faɗa min haka.
To yanzu ba gashi ka ji ba, me abin ta da hankali, idan muka je na siyar sai in baka kuɗinka, kai haƙuri mana.
To shikenan, amma ni dai gaskiya ban ji daɗi ba.
Waya ce dama da Allah na kawo maka ko za ka saya.
Ok, to hajiya. Ina receipt ɗinta?
Receipt babu receipt ɗinta saboda ba sabuwa ba ce. Saboda haka ka saye ta kawai a yadda na kawo maka.
To gaskiya kuma hajiya ba mu cika siyan waya ba idan babu receipt ɗinta. Kwali fa?
Shi ma babu.
To gaskiya hajiya ba ma siyan waya in dai babu wani ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan saboda matsalar tsaro.
Haba dan Allah. Ni fa ba ɓarauniya ba ce, wayan nan na gaya maka ni ma a Kaduna na saye ta, watan ta 3 kenan, ka saye ta mana dan Allah.
A'a hajiya, kawai dai dokar ce aka ba ma siya sai da receipt. Saboda haka ki yi haƙuri ki je wani wajen ki sayar.
Kaga dan Allah dan Annabi kai haƙuri, dama wayata na kawo na siyar kuma na zo ni ma ba a sayi wayar ba, yanzu abin da za a yi. Shiga zan yi ka kai ni gaba ko zan samu a siya a gaba, kaga sai in haɗa in yi maka lissafi in baka kuɗin ka.
A'a hauka ma kenan, ba inda zan matsa daga nan wajen, kawai daga nan zaki bani kuɗi.
Kamar ya hauka, na fahimci neman rigima kake yi da ni, ni kuma ba shi na fito yi ba kaga.
Kinga, wait, bani kuɗi na.
Me haka?
Ki bani kuɗi na mana.
Lafiyar ka ƙalau kuwa? To in dai jakar nan ce ka riƙe, in dai har za ka riƙe ta a madadin kuɗinka.
Ga jakar taki.
To, ka canza shawara ne ka dawo min da ita ko ka ga jakar ba za ta kai kuɗin mashin ɗinka ba ne?
A kawai da na ga baki da kuɗin da yasa na kawo miki.
Shikenan, to na gode. Allah ya saka.
Ina wuni anti?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Lafiya.
Ya rana kuma ya yara?
Lafiya alhamdulillah.
Kai, ya mai jiki? Wallahi abin da take gaya min kenan a waya na ce to ai ya kamata ma zan garzayo in so sai mu tafi asibiti.
Ai tana ciki, ga ta can a zaune.
Ci mana ya aka yi?
Dama kawai zazzaɓi ne da kuma ciwon kan da yake damuna, sai kuma jiri da nake gani.
Haba mana, yanzu ke kin san ba kya jin daɗi amma kuma saboda tsabar san sai kin fita unguwa sai da kika fito a haka?
A'a wallahi, ƙalau nake, bana jin wani ciwo a jikina. Muna cikin waya da kai ne na ji kaina ya tsara mun.
Subhanallah. To yanzu ya kike ji?
Da sauƙi. Yanzu dai jirin ne kawai ne yake damuna.
Ah, to ya kamata ki tashi mu tafi asibiti.
A'a, amma ya batun Jidda kuma?
A ai wannan wayar da kika ga muna yi da ke bayan mun gama waya da ofisa kenan sannan ke kuma muke waya da ke. Amma yanzu duk mu bar wannan zancen, kawai ki tashi mu tafi asibiti. Idan muka je bayan mun gama na ɗauke ki na kai ki gida, In ya so daga nan sai na koma police station ɗin sai na ji ya ake ciki.
Yanzu kana nufin idan mun je asibitin gida za ka maida ni ka bar ni ni kaɗai bayan na gaya maka ba na son zama cikin kaɗaici?
Fatima, banda abinki, na sa aiki, na sa kuma an kama mai laifi, an kuma kama mai laifin, shi kenan sai in taho gida in zauna in ƙi zuwa inda na sa a aikin? So in haka hakan me yake nufi kenan?
Ni dai kawai ba na so ka je police station ɗin nan, kawai ka kira su a waya.
Fatima, kuma za fa ki fara ɓata min rai.
To ka fasa zuwa police station ɗin da ka ce za ka?
Kinga, ki tashi mu tafi asibiti. Wannan batun ki ƙyale shi, batun lafiyar ki nake yi yanzu, ba wannan zancen ba. Wannan shine kawai. Tashi mana. To, anti mu za mu wuce.
To, ya yi kyau, kai da gida. Fatima, kun fito? Shi kenan, Allah ya ƙara sauƙi. In an jima na samu lokaci zan shigo in duba ki.
To shi kenan.
Ku gaida gida.
To, anti sai an jima. A gaida yara.
Mama, ban ci abincin ba kika jawo ni.
Safina, ba ta abinci muke ba, gudun rayuwarmu muke. Safina. Safina, Safina, kina so mu mutu ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safina, gudun mutuwa ne yasa na ɗauko ki saboda na ga ana yunƙurin kashe mu ni da ke.
Mama, wane zai kashe mu?
Safina, wani mara imani ne, bahi da imani, burinsa kullum ya ga ya kashe mu ni da ke. Amma Allah ya fi shi.
Mama, me yasa yake so ya kashe mu?
Saboda son zuciya, Safina. Amma yanzu ki kwantar da hankalinki, zan kai ki gidan ƙawata Asabe. Za ta dafa miki abinci ki ci, ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Yau ke da kanki kin tabbatar cewa fim ɗin namu ya zo ƙarshe ko?
Maitama, wai me kake so da ni ne?
Babu abin da nake so da ke, duk wata dama ta duniya na baki. Na ɗauki kuɗi, na guga kuɗi har naira biliyan 2 na baki. Na kuma nemi buƙata ta biyu a hannunki ki bani wannan yarinya. Na kuma ce miki ba wani abu zan mata ba, gidan gajiyayyu zan kai ta. Amma kin ƙi. Kina tunanin cewa wuyan ki kauri za ki iya ja da ni ko?
Shikenan, ka kashe ni kamar yadda kake so, amma ka sani ina yi maka fatan rashin nasara a rayuwarka. Sannan ina fatan tazarar mutuwata da taka kar ta yi nisa. Sannan daga ƙarshe ina maka fatan rahin nasara, ko da daga ƙarshe ko da kwana ɗaya ya rage maka a rayuwarka, ka ɗauki kwanon bara ka yi bara.
Wannan ba zai dame ni ba matuƙar cewa da ke sheƙa. Saƙona da ke na ƙarshe shine ƙawayenki da suka riga ki zuwa barzau Gaishe mun. John.
Ki gudu, ki gudu.
Ke kika ce ta gudu? Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, kin dai ji abin da likita ya faɗa. Ya yi maganan hawan jini. Kin san duk inda kika ji hawan jini kuma yawan damuwa da yawan tunani shi ne yake kawo shi. To don haka ya kamata ki kiyaye. Ki ƙoƙari ki daina sa damuwa a ranki, sannan kuma ki daina tunane-tunane. So hakan zai ba mu gudunmuwa wajen samo lafiyarki. Ya kamata ki kiyaye.
Shi kenan. Zan kiyaye insha Allah.
To shi kenan, ba damuwa.
John, idan ka bani feluwa, ni mutuwa zan baka. Hello Jesse, kana ina? Duk abin da kake, zan baka wani assignment is urgent, ka bar duk abin da kake ka je ka yi shi. Kana jina? Ka tafi area 1 yanzu, ka bincika mun ba wata mata da wata yarinya da aka tsinci gawarsu yanzu. Stop asking me, ka daina tambayata. Na ce ka daina tambayata, ka je kai abin da ya kamata. Ka je yanzu, ka daina tambayata, kai abin da ya kamata. Kuma ka bincika mun John yana ina. Na ce ka bincika mun John yana ina. Ka sanar da ni, this is my life.
Wai Fatima, har yanzu fushin naki ba zai sauka ba ne? Hello, officer. Afwan, afwan da Allah, tuba nake, tuba nake. Wallahi matata ce aka min waya ba ta da lafiya. Shi ne na tafi in je in ɗauko ta, in samu kai ta asibiti. Amma da Allah ku yi haƙuri. Idan na kai ta asibitin zan maida ta gida. In na maida ta gida insha Allahu nan gurin kawai zan taho kai tsaye insha Allah. Okay. Wai Jiddan ce take so ta yi magana da ni? Okay, to ba ta wayar. Fatima, me haka?
Jiddan ce kake so ka yi magana da ita? Bayan na gaya maka dukkanin munanan halayenta.
To me haɗin makircinta da maganar da za mu da ita? Fatima, ko akwai wata ƙullalliya ne a tsakaninku wanda ba kya so in ji?
Kamar ya kenan? Zargina kake yi?
Ai ke kike so ki tirsasa wa zuciya ta zargin naki. Tun da gashi kina ƙoƙarin hana ni magana da ita, duk da baki san me za ta faɗa ba. Na kuma za ki?
Zan tafi in baku guri ne domin ku yi maganar ku a sirri.
Kai, ni dai na gode wa Allah. Ko iya rigimar Fatima aka bani da ita, hakan kaɗai ya ishe ni jarabawa a rayuwata. Yanzu ya kike so ni?
Abin da nake so a yi shine, ka je ka gama wayarka da Jidda, sannan ka zo ka kai ni asibitin, daga can mu wuce gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, wani ma so kike jini na ya hau? Zuciyata ta buga? Ba dai batu ne na waya da Jidda ba? Fatima, ga waya ta ki riƙe. Duk wanda ya kira na baki damar ki daga, in har hakan zai fi miki farin ciki.
Kamis, to ni ya kake so ka yi da ni ne? Na hana ka magana da Jidda. Ka zarge ni. Na baka waje ku yi magana da Jidda, kuma ka ce zan ɗora maka hawan jini. Yanzu kuma na yi maka shiru, ka ce zan saka kuka, to don Allah ya kake so da ni ne?
Shikenan. Na ji Fatima. Shiga mota mu.
Hello Jesse, ya aka yi ni?
Ai ga batun sheƙe waɗannan mutanen, gaskiya abin akwai sarƙaƙiya. Yanzu haka ma na je gurin, na ga 'yan sanda ana maganar an kashe wata mata tana nan a kwance a cikin jini, amma sun ɗauke ta sun tafi da ita. Ita kuma maganar yarinyar nan, ita ma abin ba zai yi yanzu ba. Yanzu dai ga ni ga John.
Ba wa John waya.
Okay.
Hello, boss.
John, kada ka raina min hankali. Kana ji ana da tabbacin cewa bata mutu ba. Kana cewa ka yi aiki, aikin shirme? Aikin me kai in ba aikin shirme ba?
Boss, aiki ya yi nasara, amma kaɗan ya rage in ƙarasa sai na samu hatsari. Amma ina son a bani kwana 2 kawai, boss, in ƙarasa aikin nan.
John, ba zan iya jira har zuwa gobe ba. Kana ji Hajiya gobe za ta shigo. Abin da nake so da kai kawai, ka ba wa Jesse aikin nan kawai ya ƙarasa.
Sanin kanka ne fa, boss, wannan aiki na ne. A mun uzuri kawai in ƙarasa aikin nan. Ba na so a kowa ya sa mun hannu, boss.
Kai handin over ma ga Jesse, ka bar shi ya ƙarasa aiki.
Hello, boss.
Hello Jesse, kana ji na? Ba na farauta da raunataccen kare. Kana ji na? Ka gama da John ka zo mu sake sabon lissafi.
Kai ma ka je barzahu ka karɓi result ɗinka.
Gado sai ɗan gado, kowa ya bar gida gida ya bar shi. Jika nake na sarkin ruwa, awa 2 nake a cikin ƙasar ruwa ina farautar kada. Yanzu kuma kwana 2 zan yi in yi farautar Maitama da Jesi. Ni za a hau.
Ah, wai ko kin sha maganin ki na rana kuwa?
A'a, magani ba sai da daddare zan sha ba.
Ka ji ki da ƙin san shan magani ko? Maganin nan fa akwai na safe, akwai na rana, akwai na dare. So uku a rana aka ce maganin nan za ki dinga sha. Ni gani nake kamar ma na fi ki damuwa da lafiyar ki wallahi. Ko kuma hakan ne na ma fi ki damuwar da ita.
Kiran ka fa ake a waya, ba za ka ɗaga ba ne?
Kin ga, ɗauki wayan nan.
Ka ɗauki kayan ka mana.
In za ki ɗauka fa kawai ki ɗauka.
Kamis, kai fa ka ce komai ya wuce. Amma gashi ana kiran ka a waya na ce ka ɗaga ka ƙi. To in dai ba komai a ranka, ka ɗauki wayanka.
Hello, officer. Na'am, alhamdulillah. A to in dai ba wani abu ne ba, ni ina ganin ai a batta kawai tunda dama na ga ita ta kawo kanta. Eh to shikenan ba damuwa. Ok to, na gode sai na zo. Ki ji fa, wai Jidda ce take buƙatar wai a batta hawan jinin mahaifiyarta ya tashi, wai za ta je ta duba ta. To, amma dai sun nemi ta kawo wanda zai tsaya mata kuma ta kawo. Kin ga dan sun batta ai ina gani ba wani abu ne ba. Ta tafi.
To za a ci gaba da kes ɗin ne ko kuwa?
Ah, to ta ya za a bar wannan abin da ta yi? Kin san ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Wannan dukiyar taki, kadararki da kuɗinki da yake hannunta babu yanda za a yi ta cinye shi a banza. Ba zai yiwu ba. Dole sai an karɓo miki haƙƙinki.
In dai ni ce, ba ni da damuwa, kawai a bar ta ta tafi.
A batta? Shi kenan ta ci banza kenan? Ba zai yiwu ba. Ko kuma koma dai menene abin yana hannun hukuma, domin na damƙa wa hukuma dukkanin wasu bayanai. Su suka san yadda za su yi da ita. Na tabbata dai haƙƙin nan dole sai sun ƙwato shi. Ina gani haka shine.
To.
Kai, ke dai kullum ke dai kika sa wannan fim ɗin a gaba baya isan ki. Ni saboda mai ta kallon fim ɗin naki har kin sa ni ma ina son fim ɗin. Yanzu sai na ɗan ɓata lokuta ko yaya ma kafin in fita in kalla ko sun uku ne.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Mama, duba ki gani na yi daidai.
To, wa ya ga dubarudu? Wannan ai ina ni Alhaji ina wannan.
Ni da ba karatun boko na yi ba? Ai sai dai ka je ka samu mahaifiyanka Roma a tsakar gida.
To mama da mun biki boko ba.
In na yi ma, ai ɗan kaɗan na yi. Kuma a iya wannan shekaru, ai mun sha gwagwarmayan duniya. Ai, ina karatu zai zauna yaron nan. Ai, an taɓa gwagwarmayan duniya. Sai dai ka samu mahaifiyarka.
Idan na kai mata za ki gaya min gwagwarmayar da kuka sha.
To shi kenan, je ka dawo.
Kin gani na yi daidai.
Ga? Ƙwarai kuwa. Anya ɗin nan nawa ba so yake fi ni ƙoƙari ba?
Ni da na yi daidai.
Ƙwarai kuwa, amma.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina yini?
Lafiya. Mama tana ciki?
Eh, tana nan. Khalifa, wace ce wannan?
Ƙawar mamata ce.
Hello, Jesse.
Ai ina mai tabbatar ma boss, maganar John an shafe babinsa, sai dai wani ba shi ba kuma.
Yanzu ka zo ka same ni a gadin sai mu tattauna yadda abin zai gudana.
A nan gadin din?
Ka zo yanzu. Ka zo yanzu.
Ok, to shikenan ina zuwa. An gama, ina zuwa, ga nan zuwa yanzu. Ok. A'a, yarinya. Ina za ki je? Tsallakawa zaki. Ke da kike tafiya? Kuma ke kaɗai? Anya ba ɓata shi kai ba? To. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai.
Yawa barka.
Yawa ya aiki.
Lafiya lau.
Yawa da Allah wannan yarinyar ganin ta ne a bakin titi nan tana ta gararan ba. To da alamu gaskiya ina ji ta manta inda za ta je. Yawa shi yasa na ce bari in kawo ta gurin ku. Da Allah sai a yi cigiya.
Ba damuwa. A wata nan zaune da ita
To je ki. Na gode. Yawa na gode ƙwarai da gaske. Sai an jima.
Salamu alaikum.
Sannu mama, ina yini?
Yawwa, sannu da zuwa, lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Kaga unguwar ke. Bari in je in kama in kai mata ruwa ta sha ko?
Ki sha.
Suna gode.
Daman baƙuwar nakun kenan.
A'a mama, ban san ta ba. Amma na ji Khalifa ya ce kawar mamarsa ce.
Eh, shi daman dukan ku ba ku sani ba, amma shi ya sani. Da Allah ku za ki iya ba mu guri domin za mu yi magana.
To shikenan, bari in ba ku.
Amma na san ba ki san ni ba. Mama, na zo ne domin wata magana mai matuƙar muhimmanci wanda nake son ni ma Allah ya bani dama yau zan sauke nauyin da yake kaina. Shine abin da ya kawo ni, ni da Fatima mun haɗa baki mun zalunci mijinta Kamis. Shine na zo da Allah ko wannan shine zai zama min damar da zan nemi gafara a gurin shi. Wannan yaro da kika ɗauke shi tamkar jikanki, to babu wata alaƙa da ta haɗa shi ke da shi.
Ke, ki adana kalamanki. Kar ki yadda ki jefi jikana da mummunan kalmanki.
Gaskiya nake gaya miki, domin wannan yaron ba ɗan Kamis ba ne. Shi ne zahirin gaskiya. Yau na zo na sauƙi nauyin da yake kaina. Sai an jima.
Ke, dakata.
Dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Allah ya taimaki oga.
Jesse,
Allah ya ƙara oga lafiya.
ba mu da cikakken lokaci da za mu tsaya mana bincikawa a ciki.
Ok sir.
Hotuna ne nake saitawa, ina so ka tura su daga dama zuwa hagu.
Ok sir.
Hoton yarinya ne da ta wata mata. Wannan matar da kake gani ita ce wadda nake so ka je asibitoci ka duba, ka tabbatar da mutuwarta ko rayuwarta. Idan ta mutu shi kenan. Idan bata mutu ba, ina so ka tabbatar cewa ta mutu.
An gama.
Sannan ka faɗa aikin yarinyar, ita ma ina so ka gama da ita.
An gama sa.
Duk wannan abin da nake so daga yanzu ne nake buƙatar sa zuwa gobe 12 na rana.
Ranka ya daɗe, wannan yarinyar yanzu yanzu na ganta a yanzu yanzu na ajiye ta a waje na a bakin titi. Wannan yarinyar. Wannan ta jikin hoton.
Safina kuma?
Kware da gaske. Ita ce.
What are you waiting for? Je ka gama da ita yanzu. Give me my set.
Okay, sir.
Go and kill her. What are you waiting for?
Okay, oga.
Give me the set.
Shi kenan za mu yi waya oga.
Haba Ruma, ke da na aike ki, ki maza maza ki je ki dawo, shine kika nemi wuri kika zauna?
Ba zama ne mama.
To ki maza maza ki koma gida, ki je ki karasa sauran wannan aikin. Zan je gidan Kamis.
To mama, a da lafiya.
Allah isa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Safuna, kin ƙara yin halin ko?
Kin san ta ne?
Na san ta wallahi, 'yar ƙawata ce, da ke na san tana ɓata, shi yasa ma ina ganin ta na san ɓata tai taso.
Mahajiya, ta yarinya kamar wannan kuke barin ta ta fito?
Ta san ni mana, 'yar ƙawata ce wallahi. Amma gaskiya Murja ta yi asala.
Bai kamata wa gaskiya yarinya kamar wannan ku dinga barin ta ta fito.
Insha Allah. Mun gode malam. Sai an jima.
Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya.
Malam, da Allah ina yarinyar da na baku ajiya yanzu a nan gurin?
Nan haka suka yanzu nan suka wuce.
Oh my God.
Hello? My dear, kada ki ce min kina garin nan. Kin dawo kina garin nan. Are you sure? To, goro. Dear, da Allah kin tabbatar kina garin nan? Hello?
Wallahi oga, yarinyar nan ta kubuce mu.
You are very stupid. You are very stupid. Idan ba za ka iya wannan abun ba ka gaya ya za ka gaya ka fara da bad luck? Da bad luck kake tunani za ka fara? Idan ba za ka iya aikin nan ba ka gaya min, ni sai in ba wanda za su yi aikin su yi.
To ya zan yi, oga?
Wace irin magana kake yi haka?
Insha Allah, insha Allah ba zan ƙara kuskurewa ba.
I don't understand wace irin maganar banza kake gaya min haka ciki. Ka san cewa Hajiya ta dawo gari? Ka sani Hajiya ta dawo gari kuma rayuwarta tana cikin haɗari. Kuma ka san cewa da wannan Murja da wannan yarinyar suna nan a raye. It's very dangerous.
Ba zan ma ƙara kiranka ba oga har sai na aiwatar da wannan aikin.
Safuna, wai ina maman take ta tafi ta barki a gari kina ta gararan ba?
Wani ne ya cika mata wuƙa.
Caka mata wuƙa? Subhanallahi. Kadde Murja ta biyo mai tama. Wanda ne ya caka mata wuƙa?
Har da shi dai a gurin.
Subhanallahi, shi yasa na ce da Murja ta fita daga harkar mai tama, gashi nan abin da ya jawo. Bari mu tafi gida, gobe za ta zo ta ɗauke ki. Kin ji?
Wurin nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi, kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye, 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 ɗan waye.
Na'am, bismi shigo mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fatima.
In ta sauri sanda zuwa.
Yauwa. Fatima, ya jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Kun je asibitin kuwa?
Mun je.
To me ke damun ki?
Cika mata ruwa mana ko?
Kaga malam, ba shi ya kawo ni ba. Kun je asibitin kuwa?
Eh, mun je.
To me yake damun ki?
Wallahi ba wani abu ne likitan ya ce yana damunta. Hawan jini ne yake damunta, kuma ya ce tana yawan sa damuwa a ranta. Wannan shine dalili. Idan kuma ana so ta samu sauƙi, to lallai sai ta rage wannan damuwa da take yawan sawa kanta. Sannan za ta samu sauƙi.
Fatima, hawan jini yanzu kika fara haɗuwa da shi, tunda har kika zaɓi zama da Kamis a rayuwarki.
Haba Anty Saudat, kina ji fa aka ce likita ya ce ina da hawan jini kuma damuwa ce. Shin yanzu ke da kanki za ki ƙara min damuwar kuma?
Saboda na taɓa raba ranki?
Sannu da zuwa.
Ina yini?
Wurinka na zo za mu yi magana. Fatima, wurinki na zo, kuma dukkan amsa yana gare ki. Kar ki wahalar da kanki wurin gaya min ƙarya, domin ƙawarki ta gaya min komai. Khalifa ɗan waye? Tambayar ki nake, Khalifa ɗan waye?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Fatima, Fatima, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka yadda ka taɓa ta, idan ka taɓa ta Allah ya isa ban yafe ba.
Fatima, Fatima ki tashi.
Waye mahaifin Khalifa? Ma'ana Khalifa ɗan waye?
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainon ɗan da ta haifa, ta dafa ta bashi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 A duka lamari shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye, ɗan waye.